Haƙiƙaninta me take nufi? Allah bai isa ba yake nufi? Ko kuma a'a
Ban zage ka ba ne. Na'am.
ban zage ka ba ne Allah ya hukunta ka.
Na'am. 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 Na'am.
Misali sarki, misali.
Na'am. Eh.
Mutum zai ma laifi sai ya gudu, sai ka ce Allah in na kama ka sai na dake ka, Allah kana wasa da ni, Allah zan dake ka. Ba a faɗan haka sarki?
Ana faɗa.
To ka san abin da ka faɗa? A zahirin maganar zaka dake Allah.
Allah zan dake ka.
Allah zan dake ka. Eh, Allah in na kama ka zan mare ka.
Okay. Okay. Okay, wato ire-iren shi ne wala Allah in ka karanta wannan littattafai kake ba da irin wannan amsa kenan.
Yawwa, ka dinga neman ma'anar magana.
Mm. Na'am.
Ka dinga nema me ake nufi. Kar ka zo wucewa kawai kaji kana cewa mutum in na Allah kana wasa da ni, Allah zan dake ka, Allah in na kama ka zaka sha wahala, Allah in na ka, Allah zaka kama, Allah zaka daka.
Mm. Mm.
A sai an yi sharhi.
Akwai third party, na'am.
To saboda haka a Hausa akwai irin waɗannan kalamai da yake cikin Jawahirul Ma'ani ko littattafan bayin Allah da su akwai ma'anarsu da abin da suke nufi. Amma haka kawai dan ɗan guntun larabcinka, ɗan wadamin larabcinka, ɗan durgudurgun larabcinka, ɗan mitsitsin larabcinka, shikenan sai ka je ka ɗauko larabcin ainihin gaggagaggan professors waɗanda duniyar ma in sun yi sai sun tsaya suna tambayan su menene ake nufi da abu kaza.
Mm.
Kai kuma nan kana allazi wahidin ko ɗan ƙanzo, kana neman koyo, kawai ka ce ai yadda ka karanta yadda ka fahimta so dole haka. A ƙarya kake, baka yi ba. Saboda haka ɓangaren abin da ya shafi su ‘yan anti, ‘yan anti ko sarki?
Eh, dan anti.
To ɗan anti ko ‘yar anti dai, duka koma wane ne dai, ba tafiyar Tijjaniya suke ba.
Na'am. Na'am. Mm.
In a da suna, ko da suna karanta wazifa sarki, ko da suna zikirin juma'a, Tijjaniya ta kore su, su ba ‘ya'yanta ba ne. Su ba ‘ya'yanta ba ne, su ba ‘yan failan Shehu Ibrahim ba ne, su ba ‘yan haƙiƙa ba ne.
Yalla wani.
Su ‘yan anti kawai za a kira su, ‘yan shedan za a kira su, ‘yan son zuciya kawai za a kira su. Amma nan tafiyar ba tafiyar Shehu Ibrahim ba, ba tafiyar Shehu Tijjani ba. Duk wanda yake son ya ga tafiyar Shehu Tijjani, ya ga tafiyar Shehu Ibrahim, to ya kalla a wajen shehunai waɗanda muke tare da su da wanda suka gabata, da kuma abin da yake cikin littafi wanda Shehu ya rubuta, shine zai tabbata maka waye Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Amma saɓanin haka to ba tafiyar Shehu ba ne. Kuma duk wanda ya da'awan cewa shi na Shehu ne a irin haka, to yana yaudaran kanshi, yana wasting time wa kanshi ne.
Masha Allah.
Saboda haka wannan tafiyar ba gaskiya ba ne sarki, ba tafiyar Shehu ba ne.
Masha Allah. To jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah muna tare da Malam Aminu under 17. Malam Aminu, Allah ya saka da alkhairi. Na gaya muku wannan Malam Aminu kogi ne na ilimi. Alhamdulillah, mun gode sosai Malam Aminu under 17 ya yi mana karatu akan farko 'yan hakika ta ɓangare wurin rashin sallansu da ababa. Wai ba 'yan ɗarika Tijjaniya ba ne a yau Malam Aminu wai ya kore su. Kuna ji, ba ni na faɗa ba. Wai ya sake musu suna, a sake musu wannan suna saboda suna bi ma'ana hakikan ne. Abu ne mai kyau, abu ne mai alkhairi. To, insha Allahu gabanin mu yi azumi, za mu yi iya ƙoƙarin mu kuma mu sake gaito Malam Aminu akan kowa Allah ne kuma komi Allah ne. Akan kowa Allah ne kuma komi Allah ne. Insha Allahu, Shak Malam Aminu, yanzu haka lokaci ya cika ne da za mu je wannan, amma mun ƙara halka ɗaya. Malam Aminu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma. Jama'a, za mu buɗe layi. Kuna ji ina cewa akan kowa Allah ne, komi Allah ne, bi ma'ana Malam Aminu bai tattauna wannan ba, ba mu zo wurin ba. Shi yasa in ka zo za ka yi tambaya, ka yi ƙoƙari, ka yi wa Malam Aminu tambaya akan abin da ya faɗa, karatun da ya yi, abin da ya faɗa kan rashin sallah, kan shaye-shayen giya, mai da haramu halali, kowane mace ta halalta maka. To wannan Malam Aminu ya tattauna a nan. Kowa Allah ne, komi Allah ne, bai shiga ciki ba. Insha Allahu Malam Aminu zai samu lokaci ya zo ya zauna a nan ya yi mana karatu. Shi yasa za mu buɗe layi Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Alaikum salam wa rahmatullah sarki zaki.
Na'am kola, ku daga muryanka, ya sunan ka, daga ina ake magana?
Kana magana da Muhammadu Babanga ne daga Yola.
To masha Allah, Malam Muhammad Babanga daga Yola, kana tare da Shak Malam Aminu under 17 akan wannan layi.
Ina malam gaisuwa da jinjina da fatan alkhairi.
Masha Allah, Shak yana jinka kuma yana amsawa.
Karawa malam lafiya.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Lallai mun ji daɗin karatu sosai.
Na'am.
Sai dai ni kuma ina da tambaya ɗaya tal.
To Allah sa Shak ya gane.
To tambaya na dai shine a mafi yawan lokaci muna jin ƴan uwanmu masu inkarin Tijjaniya da abubuwan da suke rubuce littattafan Tijjaniya.
Na'am.
Amma a wani lokaci kuma ɗaya zaka ji suna yabon Sidi Abdulkadir Zailani, ko su ce mutumin kirki ne, bawa ne, salihi, wasu su ce ma wasu waɗanda suke bayansa ne mabiyansa su ne gurbatattu da dai sauran al'amuran.
Na'am.
Kuma dai kaman abunda muka duba shine a littattafan Sidi Abdulkadir Zailani da ya rubuta da hannunsa, akwai makamancin irin zantukan da suke cikin Jawahirul Ma'ani da sauran littattafan ɗan Tijjaniya.
Na'am. Na'am. Na'am.
To, tambayan shine in ka ɗauka a kan Sidi Abdulkadir Zailani ya kawo zancen fana'i, ya kawo zancen kaza, ya kawo kaza, sai baka tuhume shi ba. Kai dai wanda ka rena Sidi Ahmadu Tijjani, ban san ya ake ganin waɗanda suke maganganu irin wannan, don wannan na ji su a kan malamai sun kai kaman uku, suna irin su yabi Sidi Abdulkadir su zo su wannan bata Sheikh Ahmadu Tijjani.
To masha Allah, bari shi ya ba da amsa saboda jama'a na da yawa. Shi ya baka amsa.
Eh, sai dai ina da wani wannan, amma ba komai, a ba da amsan wannan.
Masha Allah.
Ina wa malam godiya sosai.
Masha Allah, mun gode, mun gode. To, bismillah, da Allah kowa dai zai ƙoƙari ya je straight to the point ya tambaya question, kai ya jima kan layi saboda Allah. Bismillah Shek.
To masha Allah, wato wannan dan uwa da ya bugo daga Yola, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin Shek.
Daga cikin maganganun da na yi sarki, akwai kalmomi da na yi amfani da su kaman al'adala da al'insaf.
Na'am.
Abin da ake kiran shi al'adala, wannan magana ta Shehu Abdulkadir Jilani cewa akwai irin wannan a Jawahirul Ma'ani, hatta a littattafan su ɗan Taimiyya akwai irin wa'annan maganganu. Idan misali
Shi wannan ababen da Sheikh Ibrahim ya zana ko Sheikh aka zana Sheikh Ibrahim duka yana cikin littattafan Ibn Taymiyyah.
irin to ai akwai a cikin littattafan ɗan Taimiyya, akwai a cikin littattafan su Wahabiya Salafawa. A nan wannan fejin mai albarka sarki, su Sheikh Malam Abul Fatih sun sha kawo guraren aiki.
Na'am, na'am ya Maulana. Na'am.
Irin littattafai kamar Al'uqudu Durriya, akwai Akhta'u Ibn Taymiyyah.
Zuriya.
Kaga in ka ɗauki irin su akhta na Ibn Taymiyyah, abin zai baka mamaki. Akwai irin su Al-Fajr Sadiq na Muhammad dan Abdul Wahhab. Kaga akwai irin waɗannan littattafan waɗanda abubuwan da suke cikin su, ai da a baya su salafawa da suka fara giggiwa da aka fito da magana sai suka yi baya. Yanzu ne kuma suke nema su dinga dawo da abin baya. Wato idan abu akwai a cikin gidanka sai ka ɓoye, sai ka zo gashi a cikin wani gida sai ka yabi gidan, gashi a cikin wani gida kuma sai ka soki gidan kuma akan wannan abun. Kai akwai a gidanka, akwai a cikin gidan da wato ka yaba, kai kuma naka ka ɓoye baka fito ka ce akai ba, kuma kai ka san akwai a cikin gidanka. To wa'annan mataki guda uku, naka na cikin gidanka, na wancan gidan da ka yaba, irin wannan abun kuma shine a gidan nan kuma ka zagi gidan don wannan abin. To an rasa abu biyun nan, an rasa adala, an rasa insaf sarki, an rasa adalci, an rasa gaskiya, an rasa wato kyautatawa bisa ilimi, an ha'inci ilimi. Kenan me hakan yake nufi? Hakan yana nufin wannan gidan ne ba na so, zan yi faɗa da su. Saboda haka akwai irin abin a cikin gidana na ɓoye, akwai a cikin wancan gidan na ɓoye, sannan na fito ina bankaɗa abin na cikin wannan gidan, ina zagin gidan da wannan abin kuma akwai a cikin gidana.
Kuma akwai a cikin wancan gidan. Kenan akwai manufa bisa yin wannan abu. In dai dan wannan abun ne, to ka fahimci bari ka fara zagin kanka. Ka zagi shugabanninka. Wancan gidan ka zage su sai ka haɗa da mu. Amma ba zai yiwu akwai a cikin gidanka, akwai a can gidan, akwai a cikin wannan gidan, kuma sai ka cire wa'annan gidaje guda biyu da gidanka da wancan gidan. Sai kuma ka ce wannan gidan da suka zo da wannan abu su ya kamata a yaƙa, mushrikai ne, yan bidi'a ne, kafirai ne. To wannan babu adala cikin wannan magana, sarki. Shi sa a cikin makalolin da na yi maganan akwai abin da ake kiran shi al-insaf, akwai abin da ake kiran shi al'adala. Duk mutumin da zai yi magana, kar kiyayyen waɗansu mutane. La yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar dan ina kin ka, sarki, shikenan kawai sai in liƙa maka abin da ba shi kake nufi ba saboda kiyayya. Kiyayyar daban, abin da baka yi ba daban. Kowanne Allah zai hukunci bisa abin da aka aikata ne ba. Saboda haka tambayar da ɗan uwa yayi yanzu, abin da muke tuhumar su da shi rashin adalci, rashin insafi, ha'intan ilimi, halaka, son zuciya, ƙiyayya ga mu 'yan Tijjaniya a cikin sufaye ma, tunda sun ware wasu sufayen sun ce a'a, kuma akwai irin wannan abu su ma a cikin gidansu akwai irin wannan abu. A taƙaice kenan, sarki.
Na'am. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki, barka da aiki.
Barka ka dai kola, ya sunan ka daga nake magana?
Sunana Murtala Haruna, ina kira daga Abuja, wanda aka fi sani da ɗan dattijo.
To Malam Murtala Haruna dan Dattijo, kana tare da Shak Malam Aminu under 17 akan wannan layi.
To muna ma Maulana barka da zuwa, muna masa fatan alkhairi.
Masha Allah.
Masha Allah, Murtala.
Ya daidai, alhamdulillah, gaskiya mun samu ilimi yau, Allah ya saka da alheri. Mun ji karatu sosai. Wallahi ai abin ya yi daɗi, sarki zaki, sai dai shi kuma wayannan mutanen ai ba za a iya musu ba da irin wannan abubuwan nan, saboda kullum su dan abu kaɗan suke wannan, kuma duk wani abun da ka gani suna yaƙa ɗin ma, in ka ba hankali ka tona su sai ka ga su suna yin wani wanda ya fi shi. Ka gane?
Na'am.
To amma su ba sa lura da irin wannan abubuwan. Amma ai wannan sanannen abu ne ko a maganan Hausa ma, sarki zaki. Hello?
Muna jin ka.
Yawwa, ko a maganan Hausa, sarki, za ga ai kalmar haƙiƙa akwai ta, ba wani wannan ba ne. Tunda yanzu misali za mu iya cewa za mu iya je magana da kai ko da wani, misali za mu je wani wuri ko kuwa to in na zo ina son tambaye ka in ce wai wane ya hakikanin wannan maganan ne, ya ake ya hakikanin magana yake? Ka gama magana ba ne ba ne jifa ko wani abin da za a soka, ai dai kawai mutum yana so ya suka, to bayan da kai ya ka hana shi.
To masha Allah, mun gode.
Amma dai alhamdulillah yau kan gaskiya mun yi karatu sosai.
Masha Allah, mun gode.
Muna fatan alheri da malam da shi da duk sauran malamanmu da suke zuwa, kuma Allah ya saka musu da alheri.
Amin amin amin, mun gode.
Kai kuma Allah ya ji kan mahaifanka, Allah ya kara ma ƙoƙari da haƙuri da mutane, duk da na ga wasu suna ta abubuwa daban-daban wanda yake bai dace ba da sauransu.
Amin amin amin, mun gode. To ƙyale su ba da mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To kuma mu ba 'yan TikTok su ma dama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola da ke kan TikTok. Assalamu alaikum kola a TikTok, da ka daga muryanka. Wa alaikum salam, ya sunan ka daga nake magana? Kola a TikTok, da ka daga muryanka mu ji ka da kyau, ya sunan ka daga nake magana? Okay, bar ma je ka dawo, network ɗinka na da matsala. Je ka dawo, bar mu ba Malam Ubaidullah Buzu. Muna assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Ubaidullah.
Sarki zaki, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, barka ka dai.
Ya yau, ya hidima, sarki zaki, ya kwana biyu?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya saka malam da alkhairi da wannan gaskiya topic, wanda gaskiya ni abin da ya sa wani shigo wannan maganar da yi ta ƙarshe cewa abu ne akwai cikin gidanka, akwai cikin gidan wani, sai kake sukan wancan. Sarki zaki, in zaka tuna lokacin da aka fara wannan dagan, na yi wata magana da kai a nan wata ran Abul Fatai na karatu, wala Abul Fatai cewa in dai so ake a gyaran nan, Dole sai an zo da malamai part biyu. Ina ji in zaka tana mu yi wannan magana. Duk inda ake da wata cewa cikin maganar ɓangaren nan da ɓangaren nan, kowa ya buɗe littafin ya karanta, a tsaya a daddage abu. In kuskure ne a kuskurantar da shi wanda ya kuskuren, mu nema mai gafara, ƙa'ida da Allah ya ba mu kenan. Inda ya daidai mu ce da shi akan daidai, kuma kada mu kuskura kuskuren magabatan mu ya zama kuskuren mu. Inda suka kure Allah ya ba mu ka'ida, ya san za su yi, sai ya ce mu nema masu gafara shi a inda muka gane sun yi kuskure bayan sun gabata kenan. Wannan ita kaɗai ce maslaha. Saboda me ke da kwai sarki zaki, mu a mu na ɗaliban ilimi ba mu jin daɗin wannan abubuwan da ake yi. Yau wane zai ciki malamin wane, wane zai ciki malamin wane, addinin sai a koma kamar ana wasa da hankalin mutane. Wannan shine. Amma wallahi sarki zaki, in dai ana so wannan abubuwan su daidai, to wannan ni a gani na a zo a zauna, ni misali ina ɓangaren izala, in ɗauko littattafan da nake gani ina da challenging na ɓangaren ɗariƙa, in zauna ga ni ga duniya tana gani. In ɓangaren ɗariƙa ya zo yana ganin cewa ga wanda yake da wata cewa ciki na ɓangaren izala, ya zauna ya karanto abu, in shi ne bai fahimta ba, ni a matsayin ɗan izala littafin izala ya karanta, in fahimtar da shi. Inda muka gane kuskure ne, mu ce malam a nan yayi kuskure bai da dalili, mu kuskurantar da shi, mu ne mai gafara Allah. Ni kuma in ɗauko littafin ɓangaren ɗariƙu inda nake ta cewa in yi magana da nake da challenging, in akwai hujja a fahimtar da ni ne ban fahimta ba, in babu mu kuskurantar da malamin da ya rubuta, mu nema mai gafara Allah, shine zaman lafiya. Wallahi sarki zaki, in ba wannan tsarin haka ba, haka za a yi tahiya. Saboda ni wani abu da ke da ciwo sarki zaki, sai kaga ɓangaren ɗariƙu sai su karanta littafin ɓangaren mu, ba su fahimta ba, sai challenge.
Masha Allah.
In mun zo malamin mun yi bayani, sai mu fahimci cewa su ne ba su gane abu, mu ga yadda kafin ke nufi. Sai ɓangaren mu izala, sai su ɓangaren izala mu sai mu zo mu karanta littafin yan ɗariƙu, sai in mun zo makaranta mun ba da fahimtar mu, sai a samu malami ɓangaren su, in ya zo ya karanta sai ya bayani, sai a gane mu ne ban fahimta ba.
Okay.
To kaga kenan kowa shi ya kamata, fasalu ahlan zikri in kuntum la ta'lamun.
La ta'lamu.
Wannan na ɓangaren su wane ne, su je su suka san shi, su zo su ba mu dalilai. Mu ma na ɓangaren ba dalilai, inda aka kuskure mu ittifaki mu kuskurantar da malaman, kada mu mai da kuskuren magabatan mu ya zama kuskuren mu wallahi. In dai muka ta haka wallahi sarki zaki,
Wallahi mun gode. Maganar ka ya kayatar sosai. Mun gode sosai. Allah ya saka maka da alkhairi.
to Allah ya saka mana alheri sarki zaki, Allah ya sa mu tashi lafiya.
Wallahi mun gode, mun gode sosai, mun gode. Maganar ka mun so malam yayi taliki dan kadan, amma bari mu ba dan TikTok dan dama. Assalamu alaikum. Da Allah kola kan WhatsApp, kai haƙuri, kai haƙuri, muna zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola akan TikTok.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki, ina ma fatan alheri.
Muna amsa kola, ya sunan ka, daga ina yake magana?
Sunana Alhaji Hassan Zakari, daga ina kira daga Kano ne.
To Malam Alhaji Hassan Zakari daga Kano. Kana tare da Shak Malam Aminu under 17 akan wannan layi.
To masha Allah, ina malam barka da zuwa.
Malam yana ji yana amsawa.
Ina masa fatan alheri, kai ma sarki zaki ina ma fatan alheri. Wallahi yau lokaci ina so zan ba da contribution ina, to idan na zama na saurari program din full, ina son ce wani abu kuma sai zama na ban dama ba. Yau kuma gaskiya ina zuwa yanzu na hau na dan saurari dan abubuwa yan kaɗan, gaskiya kusan ban saurari me aka ce ba na fatan.
To shikenan, mun gode maka. Next time shi ka dawo da ikon Allah za mu baka dama, ka yi haƙuri.
Insha Allah sarki zaki, mai
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Okay, caller da ke kan WhatsApp ya haƙuri, bari malam yayi dan taliki kaɗan akan wannan magana na ɗazu caller da ya sauka, don maganansa yana da akwai ƙayatarwa sosai a hankali sosai. Ya mun so malam dan yi magana kai. Don Allah caller ya haƙuri, tsaya kan lafi, kuma caller da ke kan TikTok kai ma ka tsaya. Bismillah Sheikh.
To masha Allah, wato sarki, maganar da shi Malam Ubaid ya yi magana ce wanda daman akan ta muke.
Eh. Masha Allah.
Cewa in za a yi magana a samu abin da ake kiran shi adala da insaf. Duk abin da za ka faɗa ya zama a cikin abin kada ƙiyayya, bana aƙidar wani, bana ɗariƙan wani, ya sa to bari in juya in masa sharri. Matakin farko. Mataki na biyu, duk masu maganganun nan ya zama maganar da za su yi suna neman ma'anoni da mafuhumat ɗin maganar. Na yi maganar Imam Junaid ya ce duk halitta suna ƙasan waliyi. Idan irin wannan maganar na yi, ka tambaye ni, ko da ka gani a rubuce, me nake nufi? Abin da na gaya maka nake nufi shine a zuciya na ka yadda da wannan. Ana fahimtar magana na sarki?
Na'am, na'am sosai, sosai.
Ga shi a rubuce, dan misali ba ganin abu a rubuce ba. Ba a nan ne ake nuna ilimi abu a rubuce ba. Misali, yanzu a cikin Ihya'us Sunna na Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya yarda da shi.
Amin.
Ya ce iyyaku wa kutuba ahlil kashfi, ku daina ɗaukar littattafan waliyan da ake kiransu ahlul kashfi kuna karantawa.
Domin suna samun wani ilimi daga Allah wanda ku ba za ku iya fahimtar wannan ilimin ba.
Na'am.
Yanzu dan girman Allah, idan har akwai irin wannan maganganu wanda misali zan yi sai an tambaye ni a gane ma'anar maganar. Irin wannan maganganun akwai shi a cikin Alkur'ani. Misali, Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum. Allah ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, idan kuka taimake ni. Ka ɗauki kalmar taimako sarki, Allah shi ya yi halitta, shi ake neman taimakonsa. Amma abin da nassin ya faɗa a bayyane, in kun taimake ni ni Allah. Idan ka ɗauki kalmar nan a zahiri, baka bi bahasi ka nemi ma'anarta ba, za ka ce to ya kuma Allah da ake cewa iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, Allah kai nake neman taimako, kai ne nake bautawa, ya kuma Allah nan shine zai ce yana neman taimako na ni halittansa, ni kuma halittan ni ne nake neman taimakonsa. Dan Allah sarki, idan ka ɗauki wannan maganar baka bi bahasi ka nemi ma'anarta ba, sai ka ce ashe Allah gajiyayye. Irin wannan shine yasa Yahudawa suka faɗa rami lokacin da aya ta sauka, man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana, sai suka ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ashe Allah kama talaka ne, yana neman taimako, yana neman wa zai bashi bashi. Sai Allah ya ce qad sami Allahu qawlan ladina qalu laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ce na ji wanda suka ce ni talaka ne, saboda na ce wane ne zai bani rance, wane ne zai bani taimako. Ka sake komawa har yanzu a cikin Alkur'ani, Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, sai ce yursilis samaa. Allah ya ce ku yi istighfari, in kun yi istighfari sai ya ce zai turo muku da sama. Nassin Qur'anin abin da ta ce as-samaa, bata ce ruwa ba. Sai an bi malamai, me Allah yake nufi da as-samaa, yursilis samaa? Mu yi istighfari Allah ya turo sama ta danne mu mai sarki.
Sama za mu yi ba.
To sai malamai sun zo sai su maka sharhi su ce ba saman yanda kake karanta as-sama'u munfatirun bi kana wa'aduhu maf'ula inna hazihi tazkira, ba irin wannan ake nufi as-sama din ba. As-sama abin da yake fitowa ta saman shi ake nufi, ma'ana ruwa. A taƙaice a gurguje, Malam Ubai da yayi magana, wannan maganar gaskiya ne, haka ne. Idan ka ga abu a rubuce, ko da a rubuce yana rubuce, kar ka yi amfani da larabcinka, ka tambaye shi sharhi ma'anar mafhum ɗin abin, menene ake nufi. A taƙaice a gurguje, bisa wannan maganar na Malam Ubaid, yanzu misali Allah Tabaraka wa ta'ala yana jingina wa kansa wasu abubuwan da in ka fassara su a zahiri kafirci ne, ridda ne.
Na'am.
Kafirci ne, ridda ne. So dole sai ka nemo abin da ake nufi. Don haka bayan Allah in sun yi magana, kamar kalmar Hausa ne da na kawo ɗazu, cewa mutum zai ce Allah ya isa, kai kuma cewa da ya Allah ya isa nan kake neman shi ka hukunta shi.
Na'am.
Cewa Allah ya isa haka ne, Allah ya isa. Akwai wanda ya kai Allah isa? Ai ba wani isasshe sai Allah.
A'a.
Duk wanda kaga ya zama isasshe, Allah ya sa shi ya zama isasshe. Amma yau gashi an ce maka Allah ya isa, Allah ya isa, sai kana neman ka kama shi ka hukunta shi, dan me zai ce Allah ya isa? Kenan maganar nan tana neman sharhi, tana neman ma'ana. Duk wanda ya fahimce ta ba zahirinta ba, abin da yake cikinta. Don haka yanda malam ya yi magana cewa a ɗauko littattafan, ko da akwai abubuwan da suke cikin littattafan, a dinga neman sharhin maganar a wajen masana maganar. Ko da ka gani a rubuce abin da suka gaya maka, to shikenan ka yi amfani da abin da ka fahimta. Abin da baka fahimta ba shikenan ka bar musu abinsu, ka tafi a fahimtarka, a ganewarka, amma kar ka ce lallai wannan abin kaza ne. Saboda haka a kawo adala, a kawo insafi cikin duk maganganun da za mu yi.
Masha Allah.
Na.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola da ka daɗe kan layi kan WhatsApp.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki na gaisuwa.
Muna amsa kola, ya sunan ka daga na ke magana?
Sunana Ibrahim Muhammad daga Maiduguri.
Ya sunan ka?
Sunana Ibrahim Muhammad daga Maiduguri.
Okay, Malam Ibrahim Muhammad daga Maiduguri, kana tare da Shak Malam Aminu under 17.
Ina mika gaisuwa na gashi. Kuma gaskiya mun sha karatu sosai yau.
Shak yana ji yana amsawa.
Sarkin zaki, alfa fito ne, ina so jama'a su gane game da wannan matsalar hakika. A gaskiya yau wanda ya ji wannan program
Idan yana son gaskiya ne, malam ya yi abun ya yi shi filla filla dalla dalla, ba abun da ya bari.
Na'am.
Kuma ƴan uwanmu da suna nasabta wannan hakika wannan mutanen ɗan anti ma ƴan ɗariƙa, gaskiya sarki zaki ba sa mana adalci. Don idan an ce ba ita inda nake ba sa mana adalci dan a cikin ƴan ɗariƙa ba wanda ya fita na ba wanda ya fita da wannan abu, ba wanda kuma ya taɓa fita a cikin duniya ya ce ɗan anti abin da yake wannan haka ne a littattafan Sheikh Ibrahim ya ba wanda ya taɓa faɗa.
To, kai kana jira su maka adalci ne.
Duk ɗan ɗariƙan ƙorafi ya fita sai dai ya inkari ya ce a'a wannan mutum baya tare da ku, amma a hakan ba su yarda ba. Kullum in sun tashi ba su samu wani hujjan da za su kushe ɗariƙa ba sai ta wannan ɓangaren. To abin da yana son ce musu, akwai wani baiti na Jarir, da wannan baiti na shida yana cewa za'ama taraddahu an sayaqtulu mirba'a akshin bi quwwati kalami ya mirba. Wannan kace musu ba za su taɓa samu nasara akan wani ta wannan ɓangaren. Da inda suke riƙe gaskiya yau da sun yi karatun malam kaɗai, wannan karatu na yau ma za ishe su amsa, don kowane wani kowane jama'a suna da musalahat. Ba sun zo sun ɗauka littafi sun ce jama'a ko ya ɗarika muna so mu fahimci ma'anan hakika da ku kuka yi shi. In mun faɗa musu kuma ya kamata su yarda da don mu ne da kawo.
To,
Amma sun je suna bin ɗan anti ko ɗan anti ne ma duka dai ya faɗa kowanne daidai ne da an ce irin anti ma inda tana da gashi za su tattara abubuwan da wani duk sunan abin shi a haka. To wannan bai zama hujja a kan ɗarika ba, kuma bai kamata a ɗauka wannan shi ne hujja a kan ta ba, don yana littattafan mu ba aka yi a rubuta ba.
to masha Allah kola, mun gode.
Sannan kuma muna wa malam jinjinawa sosai, wallahi mun ji daɗin karatu, kuma muna so ɗan uwanmu su mana isa su mana adalci, don duk abin da mu muna saya a littattafan su, don su ba su da istirahat. Yanzu sarki zaki, idan mutum ya zama prof a English language, kuma wannan ya yi prof a medicine, idan mutumin nan ya yi wani rubutu ɗan uwansa na medicine zai iya gane me yake nufi, amma ko kai da kayi ilimi kai ya kai har prof a English language kaɗai, zai za ka iya ka zo ka tambaye shi ka ce a wannan naku fannin ku ne kuke nufi da wannan abu, ko ba haka ba?
Eh, na'am. Masha masha Allah, masha.
Zai iya ka karanta English language sai ka gane komai da komai a cikin Turanci.
Gaskiya.
Misali ɗan department na pharmacy sai ka gane shi ma rubutun da an rubuta wannan magani ga su ga, amma ba su zo su tambaye ba, sun karanta a lalle, amma ma'anan abu ya kamata su ɗauka su zo su tambayan ɗarika su kuma so su kai me
Sai.
To,
kuka nufi da kaza, me kuke nufi da kaza.
to kola, mun gode.
Gaskiya ba ta mana aiki da wannan ɓangare, kuma mun malam
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a kuri kuri mu bar shi ya je huta, za mu daki kira biyu kawai.
muna godiya kuma sosai da wannan gaskiya.
Mun gode. Kira biyu kawai, ba za mu daki wani kira ba, shi ya huta. Kira na farko yana kan TikTok. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum salam, sarki zaki, barka da aiki.
Barka ka dai kola daga kan TikTok. Ya sunan ka, daga nake magana?
Ya sunana Umar kuma ina kira daga Lagos.
To Malam Umar daga Lagos, kana tare da Maulana Shak Malam Aminu under 17.
So masha Allah, ina masa fatan alkhairi da duk wanda yake a cikin gidan nan.
Yana ji, yana amsa. Amsa, yana amsa.
Ya dan tsokaci kawai zan yi akan maganganun da kuke tattauna, duk da yake ban samu full ba, na zo late.
Eh.
So abun da ni nake faɗa a nan, sarki zaki, me yasa baka kiran kowane bangarori na addinin nan su zo su tattauna? Misali, ka kira kamar yan izalan da su kuma yan ɗariƙa ne.
Eh.
Ka gane?
Eh.
Because na san da kana yin wancan ɗin lokacin da ina bibiyan ka a YouTube, lokacin da kake kiran Asadus Sunnah da su
A'a, she ya kuri a kola, wala Allah kace da. She yasa wala Allah baka bibiya har yanzu. Waye ce maka ba ma kai ya kuri kai hukunci ne, kai makanka hukunci. Ya ce me yasa babu nan ga shafin nan ƴan izala na karatu. Kuma ƴan shi'a ma suna karatu a nan.
Okay.
Ƴan izala, ƴan shi'a, ƴan ɗarika ana karatu nan.
Amma ni mostly time duk lokacin da nake zuwa, mostly ni yan ɗariƙa su nike.
Eh, yasa ba ka zo za ka zo ka samu lokacin su ko insha Allah.
Discussion ne, bari mu je ga discussion da yake da amfani. Ka gane, ni ba ce ku ce.
A bai da amfani ka kawo.
No, wannan din Wancan ne don
A kace to kai ke maganan ka, dan Allah in za ka yi magana ya haƙuri, kai mu yi magana na girmamawa. Amma kai ka zo kana gwada muna abin da kake so, kuma an baka ansa ka ce bai da amfani.
Okay, so sorry.
Masha Allah, to bismillah.
Eh, ka san abin da yake faɗa a nan ba?
Eh.
Ni ba na ganin tunanin cewa kullum a zo a samu mutane a kawo su dinga cin mutuncin mutane. Wannan ba daidai ba ne a harka abu.
Kola, ya haƙuri, mu je kan topic abin da malam ya tattauna, ya haƙuri. Ya fi muna simple.
Topic din ne da muke ai magana kenan. Kamar especially wanda ya magana last, wanda yake cewa a kawo gyara.
Bashi sarki.
Okay.
Kaga maganganun da nake faɗa a nan gurin.
Okay.
Ban ga dalilin da za a ce cewa kawai kai kana musulmi, ni ina musulmi, kai don ɗan ɗariƙa ne, ni don ɗan izala ne, ko ni ina ɗariƙa kana izala. A zo a dinga zagin mutane, ana zagin malamai da sauransu.
Na'am.
Kaga ina ga kamar mun kai stage da mun a ce kamata a ce cewa mun wuce wannan level ɗin. Kamata yanzu a ce karantarwa ake yi. Kuma tambayan da nake da shi a gurin malam da yake nan gurin in yana jina. Shin wai saɓanin nan da ake samu a Alƙur'ani yake ko a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke? Idan ba a wannan ba ne, wannan guda biyu da na kawo ɗin nan, ba na tunanin cewa muna da wai abin da za mu tsaya muna saurarin irin wannan abubuwan. Kamata yayi mu bar wannan idan saɓani ne na malamai can gurin, idan kai ka yadda cewa ni musulmi ne, ni na yadda kai musulmi ne, to ban ga dalilin da za mu zo muna cin mutuncin juna, muna kafirta sauran mutane, kuma alhali su ma musulmai ne. Mu ce cewa kafirai ne kawai don ba mu yadda da aƙidunsu ba. Ka gane, kamar yadda akwai wani malamin ka da yake zuwa a nan gurin, akwai lokacin da nake jinsa yana wa'azi har yake cewa.
Kola, assalamu alaikum. Maganganun ka, ya haƙuri, na fahimce ka, amma maganganun ka ba shi kan topic mu. Ya haƙuri. Ka gane? Ya haƙuri. Maganganun kan da ake yi a nan, ina gani baka bibiya program da ake yi ba. Ko da ke malam ya ce a barka, amma baka bibiya karatun da ake yi ba. Kakan da kake magana, kaman kana maganan cewa kaman an zo ana cin mutuncin wani. Cikin karatun malam, mutuncin wa aka ci? An kawo cewa ga 'yan hakika, an tugumi 'yan Tijjaniya cewa 'yan Tijjaniya suna cewa kowa Allah ne. 'Yan Tijjaniya sun danganta da kansu wurin shan giya. 'Yan Tijjaniya sun danganta wa kansu rashin sallah. She malam ya zo yana wanke cewa a'a, wa'annan 'yan hakika ba 'yan Tijjaniya ba ne. Domin Shehu Ibrahim baya wasa da sallah. Shehu Ibrahim ga karantarwar shi. So yanzu kai cikin tambayan kanga, menene laifin da karatun da ake yi yanzu da kai kake ganin bai dace a yi ba?
Okay, ni ba wai ina magana akan wannan particular topic din da ake.
To shikenan, bari mu ajiye ka, ya so in dai next time ka shigo, don Allah ka yi haƙuri mu ba mu last caller da dama. Kaji maganan ka ba shi kan topic.
Wato sarki, kafin wani kola ɗin ya shiga.
Eh, na.
No problem.
Kafin wani kola ɗin ya shiga, shi Malam Umar da ya kira daga Lagos yanzu ya yi haƙuri.
Na.
Abin da nake so in nuna mishi shine abubuwa ne guda uku. Na farko, waɗannan 'yan da ake kiransu 'yan hakika, 'yan anti.
Na.
Na biyu, malaman wahabiya da salafawa suka ce su ne 'yan Tijjaniya. Wannan abu shi ya sabbaba dalilin wannan karatu.
Mm. Na.
Ba maganan zagi, ana magana ne akan cewa duk wanda ya ce waɗannan 'yan ɗariƙa ne, 'yan Tijjaniya ne, a cikin biyu ɗaya, in ma ya san abin da yake cikin littattafan ɗariƙa, son zuciyarsa ne ya sa ya ce waɗannan 'yan ɗariƙa ne, su 'yan anti kenan, ya ce musu 'yan ɗariƙa ne, ko kuma a'a, wato bai sani ba, su ɗin kawai yake gani ake nuna mishi da hoton Shehu da carbuna a hannunsu suna wazifa, aka ce 'yan ɗariƙa ne.
Mm. Na. Mm. Mm. Mm.
Amma malamai da suke magana, in banda dai ganin cewa lokaci ya tafi, ina ganin sarki da ka ɗan cicciro wasu videos haka da malaman wahabiyya suke cewa 'yan ɗariƙa su ne waɗannan mutane. Shi Umar da ya kira daga Lagos ya ji dalilin abin da ya sa wannan karatun ba an yi don cin mutuncin wani ba ne, ba an yi don cin mutuncin wani ne.
Na'am. Abin ya masa zafi ne.
Kuma duk wanda ya san wannan fejin na sarki, kowa har hatta wasu 'yan ɗariƙan gani suke to wai sarki ina ya fuskanta ne.
Na shehi. Sosai, sosai.
To me dalili sarki kake haka? Ai kana yin adalci ne.
Na'am.
Tare da cewa kowa ya san ɓangarenka, amma baka tsayuwa a ɓangarenka.
Na'am.
Za ka kira wannan ɓangaren, ka kira wannan ɓangaren. Kowa ya san su Asadu yadda suke kaka gida a cikin wannan fejin, kowa ya sani.
Na'am. Na'am.
Na'am, na'am.
Kowa ya sani. Sannan su suna da akwai TV Sunna, akwai Manara, ka taɓa ganin sun gayyaci wani malamin ɗariƙa ya shiga? Amma misali kai da yake akwai adalci a jikinka sarki, kaga duk wani malam yanzu wannan program ɗin ta da nake yi ba a rufe kofan ko Asadu ko wane ne zai iya shigowa ya kalubalanci maganganun da na yi ba.
Haka ne, wannan gaskiya ne.
Ko ka rufe ƙofa sarki,
Assalamu
A
ko kuma muna yi
alaikum.
sam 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 sam
ko
Barka da dare.
sam.
kuma muna yi da ka ne.
Da fatan kina lafiya.
A sam.
Duk abin da muke yi ɗin nan mun san yanzu ƙarshen ta wa'anda yake tunani cikin malaman wannan ɓangaren suna bibiyan mu. Kuma mun san anything can happen, komai zai iya faruwa, za su iya cewa kaza.
A sosai.
Duk abin da kaga mun shigo nan mun yi, ba wai mun yi shi kai tsaye ba ne.
Sosai.
Yanzu misali sojoji za su je yaƙi, ai suna tafiya da makamai su ajiye wani abu a baya. Ta yiwu makamin da suka ajiye a baya ya fi wanda suka zo da shi suke aiki da shi yanzu. Amma in wani abu ya taso sai a ɗauko gima-giman makamin da ya fi wannan ɗin na farko da suka yi amfani da shi.
Na'am.
Saboda haka Malam Umar daga Lagos, wallahi wannan fejin ba shi da nufin cin mutuncin wani, ko su Malam Abdul Fatih ba su da nufin cin mutuncin wani, babu.
Na'am.
Kawai dai wani lokaci ne in aka yi maganan su wancan ɓangaren sai su ce ba su yadda ba, kuma wannan abin da muka faɗa shi ne sai ka ga mun hassala mun yi zafi.
Na'am.
Saboda muna ganin mu ne masu kaya, mu za mu faɗi kuɗin kayanmu, ga inda abin yake. Wani kuma sai ya ce bai yadda ba. Babu cin mutunci a cikin wannan magana.
Haka.
An ce mu ne waɗannan mutanen 'yan hakika ba sa sallah, kuma wanda suka faɗi wannan maganar su ne wahabiya da sauransu. Sai muka ce to in dai suna karatu a littafinmu na ɗariƙa ba wannan. Dan ɗan anti ya zo da wannan abin, ɗan anti ba hujja ba ne a ɗariƙa. Ba littafi ba ne shi, ba Shehu Ibrahim ba ne shi, ba Shehu Tijjani ba ne shi, ba Shehu Ɗahiru ba ne shi, ba Sheikh Sharif Ibrahim Sale ba ne shi.
Na'am.
Kaga wa'annan hujjoji ne da in sun yi abu za a iya cewa ai ga shehunai ko ga littafi. Saboda haka masu cewa wa'annan su ne 'yan ɗariƙa, muka ce musu ba su ba ne. To su suke sa mu abin yake zafi, ba wai don cin mutuncin wani ba ne.
Na'am.
Idan ana son mu daina irin wannan maganganun gaba ɗaya misali, sai a gaya musu su daina tono mu. Amma in dai za su mutum ne ya mare ka sarki, sai ka juya ka kama hannun shi, sai aka ce dan me za ka kama hannun shi?
Na'am.
Kana tafiya for nothing, ba ruwanka, baka san shi ba. Haka kawai ya kama kwalarka, kana jiyowa ya mare ka, ya hau dukanka. Ka tashi ka ɗaga shi ka buga shi a ƙasa, sai aka ce kai ne baka da laifi.
Na'am. Na'am.
Dan Allah wannan sarki akwai adalci. Laraba sun ce as-sukutu rida. Alqur'ani ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Allah ya ce fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Duk wanda ya muku abu mara daɗi, na fi son ku yi haƙuri yafi, amma ba za ku yi haƙuri ba ku rama yanda ya muku.
Na'am.
Allah bai san a bayyana mummunan abu sai dai wanda aka zalunta. Allah ne ya ce sai dai wanda aka zalunta shi ma ya rama mummuna da mummuna, amma in yayi haƙuri yafi. Wala in sabartum la huwa khairul lisabirin, in kun yi haƙuri yafi alkhairi ga masu haƙuri. Saboda haka Umar da ya kira daga Lagos da wanda bai bibiya abin ba, kar ka dinga hukunci bisa abin da kai baka bibiya ba. Yanzu misali kaga ya ce duk lokacin da zai hau yana samun yan ɗariƙu ne suke yi. To kaga a nan gurin bai kamata ya yi hukunci, ya zartar da hukunci ya ce a yan ɗariƙu ne kawai suke yi ba.
Haka ne.
Ya kamata ya dinga hawa lokaci lokaci, ya dinga jin can ɓangaren su kuma menene suke faɗa.
Na'am. Haka ne.
Sai ya ga mu ma in muka zo muka faɗa sai ga a'a to ashe ba zafi muka yi ba. Ta yiwu ma in ya kalli namu ya kalli nasu sai ya ce ai mu ne masu adalci.
Na'am.
Su da suka yi zafi, mu ba mu yi zafi ba.
Masha Allah, masha Allah. To kira na ƙarshe kenan, jama'a ku yi haƙuri ba za mu ɗauki kira ba kuma shi ya samu ya huta.
Yau.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Shak Muhammad Awal Zaki Jos. Kana tare da Shak Malam Aminu under 17 akan wannan layi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Shehu Sarki Zaki.
To ya Maulana.
Ina gaishe ka da gaida Sheikh Malamin wanda 17, Allah ya saka
Masha Allah Sheikh Malam Awal, masha Allah, masha Allah, sanda zuwa, sanda zuwa.
Malam Aminu yana jin mu.
Masha Allah. Abinda nake so in faɗa bai wuce abubuwa guda uku ba. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Da abin da ya kamata a faɗa a tattauna a kai. Wato akwai wani abin da yake ɗimauta mutane kuma yake ba su wahala ne. Kamar yadda shi malami ne wanda 17 radiyallahu anhu ya faɗa cewa shin dan anti hujja ne a ɗariƙa?
Na'am. Na'am.
Dan anti ba hujja ba ne a ɗariƙar Tijaniya. Bal ba a ma san shi ba sai da shedanci. To kaga ba a kafa hujja da mutumin da ya zo mutumin banza. Yanzu misali mutum ne
Musulmi sai yana shan giya, shin sai a ce addinin musulunci ya koya mashi shan giya?
Mm.
Wani dole addinin musulunci annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
wasallam, sai a ce to manzo sallama shi koyar da addini, to shi ya koyar da musulmi haka? Kaga ba za a faɗa haka ba in mutum mai hankali ne. Sannan idan musulmi ya yi zina, shin addini ne ya koya mashi zina? Ba addinin musulunci annabi sallallahu alaihi wasallam. To wa zo da addini? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To annabi ne ya koyar, sai a ce laifin ya koma kan annabi Muhammadu ko ya ci mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa iyaz billah. Mm.
Kaga wannan ba adalci ba, kuma ba ilimi ba ne, kuma ba addini ba ne.
Na'am.
Sannan kuma wanda zai kafa dalili da shi dan anti, wato ruwa ne ya kare wa dan kada bai gama wanka ba.
Mm.
Saboda duk abin da ya kamata a faɗa ya kare, babu duk matsan za a tattauna, an riga an warware ta.
Mm.
Shi an ya koma kame kame. Nan muka fito muka ce wanda irin na mutane da wabiya wasu suke cewa mu yan ɗariƙa muna aika, sai muka ce a to ai su yan Boko Haram ne. Ko in ka kuma making comparison tsakanin ɗan Boko Haram da ɗan hakika, the difference is very clear. Dalili shine shi ɗan Boko Haram yana kashe musulmi da wanda ba musulmi, yana sa bom a ko ina a masallaci.
Mm.
Shi kuma ɗan hakika in ya tashi cutarwarsa, shi kaɗai ke cutarwa, ba ya cutar da kowa. In zai iskanci sai iskanci sa shi kaɗai, in zai zina sai zina shi kaɗai, in zai sha giyansa duk shi kaɗai ke, baya affecting ɗin wani daban. Ya kace dan hakika an samu ya hakika sun tada bom a guri kaza, ya hakika sun tare hanya, yan hakika sun kashe wane, sun sa bom a masallaci ko a coci ko a kasuwa, ba taɓa samu ba. To kaga wannan ashe illan Boko Haram da Izala ta haifa ya fi illan hakika. Ba ina nufin hakika daidai ba ne, hakika kafirci ne kamar da Shehu Radal Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗa mana, kuma hadisan manzo sallama suka tabbatar da nasoshin Qur'ani. Wannan ɓangaren kenan. Sannan kuma abu na biyu da zan faɗa shine, ana tare da ni?
Ana tare da kai.
Mm.
Na abu na biyu da nake so in faɗa shine, akwai wani wanda ya kira yake cewa wai a zo da littattafan yan dariƙa su zo su kalubalanci, su yan dariƙa zo littattafan wahabiyawa su kalubalanci wahabiyawa a kai, a tattauna a kai don a yi gyare-gyare. Su kuma yan izala zo littattafan yan dariƙa su yi magana a kai sai a kalubalanci dan a samu maslaha. To ai sarki zaki, har abada ba za a samu maslaha tsakanin izala da dariƙa ba.
Ba za samu. Me yasa ka ce haka?
Har abada.
Me yasa?
Saboda shi ba wahabiye yana bin mazhaban Muhammad bin Abdul Wahhab ne. Shi kuma Muhammad dan Abdul Wahhab kadai abin da ya ce a taitukum dinin jadid, na zo muku ne da sabon addini. To da Allah wanda ya zo da sabon addini, kuma manzon sallama ya faɗa mana, wato duk abin da suke faɗa yana nan daga sayyidina Rasulullah. Manzon sallama yana faɗa hadisi ingantacce cewa sai kharujuna dajjaluna kazzabuna yadiskum al-ahadith ma hadisukum al-ahadith ma lam tasma'u antum wala aba'ukum iyyakum wa iyyakum la yaftununakum. Hadisai daga sunan da yawa burji wanda manzon sallama ya faɗa. To in ka auna aikin su da abin da suke faɗa, yana daga cikin abin da sayyidina Rasulullah ya faɗa. Wannan mutumin Zulkhuwaisir da ya zo yake gaya manzon sallama, ba mata sunan mutumin ba, da ya zo yake cewa manzon sallama ai idil jar sallama fi kismatika. Manzon sallama wai adalci bai da adalci, a'udhu billahi. Manzon sallama yake ce masa idan ni ban yi adalci ba, wa man ya'dil? Ni manzon sallama ne bai adalci ba, wa zai yi adalci? Sai na Umar kuwa wani ruwaya sai Khalid bin Walid ya ce ya sallama kamar izinin in fille wuyansa. Sai manzon sallama ya ce da'ahu fa inna lahu ashabun, a wani ruwaya inna lahu qaumun, ya ce ya kharju min di'i haza qaumun kazzabuna dajjaluna. To da yawa dai hadisai sun zo akai da yawa, gashi na Muslim a hadisai sun maganganu akai wanda wannan an sha karantawa nan gurin. Shine ɗabi'ar su da ɗabi'an wancan, idan wancan suka kare wancan yewar manzon sallama rashin kunya, to haka wa'annan su ma suke zuwa suke wa malamai rashin kunya.
To, masha Allah.
Saboda haka tsakanin izala da dariƙa ba za a taɓa samun waje ai yanzu.
Mm.
To yanzu akwai wani muƙabala, wani irin muƙabala ne ba ai ba. Shi malam Aminu da 17 ai ɗan Jos ne, mutum nawa yi muƙabala da su yan izala sun yadda da shi? Ba su yadda ba. Ni na yi muƙabala yan izala, wallahi ban san adadin su ba. Sun yadda a shafin ka nan ayi muƙabala a zo a warware, mutum ga kiri-kiri yana ganin gaskiya sai ya tsallake ta. Ba za a taɓa samu ba.
To, masha Allah.
Sa abin da ya sa shi ne saboda hubbur ya san zuciya ne da kuma san shugabanci, da kuma su an ɗora su ne kawai fa innahum kilabun nar.
Na'am. Mm. Masha ma masha Allah.
Allah tabaraka wa ta'ala kawo malamin wanda sabatin da kairi, Allah ya saka da kairi kamar sarki zaki, Allah ya yarba asiri, Allah ya sa mu dace.
Mm. Amin. Masha Allah. Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Wa alaikum salam. Mun gode sosai, mun gode. To, jama'a ku yi haƙuri, shak zai mana taliki.
Ya kuma ya kare mana addu'a. Akwai wata 'yar uwa a nan akan TikTok, sunanta Anti Zinini. Wai don Allah sarki zaki karokar malam ya yi mana addu'a, wai aihuwa take nema, tana da aure amma har yanzu bata samu aihuwa ba. Shi malam ya hada duk waɗanda suke gidan aure ba samu aihuwa ba, malam shi ya mana kowa addu'a insha Allah. To bismillah shek.
To masha Allah. Sarki, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin ya maulana.
Da kuma sauran duka waɗanda suka bibiye mu cikin wannan. Amma abin da muke so masu sauraron mu wanda matafiyan mu ɗaya da waɗanda ba tafiyan mu ɗaya ba su gane, wallahi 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 na rantse da zatin Allah, ba mu da hadafin mu tozarta wani a cikin wannan gidan.
Masha Allah.
Wallahi wallahi ba mu da hadafin tozarta wani mutum a cikin wannan gidan.
Masha
Amma muna da hadafin a ga gaskiya.
Allah.
Muna da hadafin a fahimci shiriya.
Na'am.
Muna da hadafin a fahimce mu.
Na'am.
Muna da hadafin a fahimci shehunanmu.
Na'am.
Muna da hadafin a gane mu, a daina ce mana mushrikai, a daina ce mana kafirai, a daina ce mana ‘yan bidi'a, a daina ce mana masu bin irin waɗannan gurɓatattu irin su ɗan anti, a daina gaya mana, a fahimce mu, a ware mu daban. A taƙaice sarki, akwai wani mutum a nan Kaduna, ina ganin kamar shi ne yanzu ya gaji kujeran Albanin Zaria, ana kiran shi Malam na Shago.
Na'am shek.
Akwai bidiyo ɗin yana yawo, ya rantse da Ƙur'ani.
Na'am.
Kaga shi aƙidan Wahabi ne, amma ya ce a 'yan ɗariƙu 100, 90 ya rantse da Alƙur'ani, ya rantse da Allah ba kafirai ba ne.
Na'am.
A baya fa abin da ake cewa 100 ne duka kafirai.
Na'am.
Amma yau Malam na Shago ya rantse da Ƙur'ani, ya ce wallahi tallahi ya rantse da Alƙur'ani kashi 90 cikin 100 'yan ɗariƙa ba kafirai ba ne, ba mushrikai ba ne. Kaga shi ya ga abin da ya gani, shi ya gano abin da ya gano.
Na'am.
To wannan abin muke so a gane, wannan abin a fahimce mu, ba mu da alaƙar shirka, ba mu da alaƙar a dinga ce mana 'yan bidi'a, ba mu da alaƙar da za a ce mana mu mushrikai ne, ba mu da wannan alaƙa. Akan wannan mas'alolin ne muke da'awa, in ta kama a zauna a fahimci juna, ba maganan zagi, ba maganan faɗa a ciki. Don haka duk wanda zai saurara, kaman wannan Umar da ya kira daga Lagos ɗin nan, da ya kira maganan cewa kaman ya ɗan ɗauki abin da zafi, a'a da Allah ya ɗan samu ƙanƙara ya sa a ruwa ya ɗan shiga ruwan ya ɗan zauna ya ɗan salance. Babu zafi a cikin Malam Umar in kana tare da mu a irin wannan lokacin. Wannan matattauni ne na wato fahimtar gaskiya, ake son a fahimci gaskiya. In ka ga mutum ya yi zafi, to akwai wani abu da ya koro shi ne yasa ya yi zafi. Yanzu ka ɗebi ruwa a rijiya ko a bohol ko a famfo misali, sai ka sa a tukunya, sai ka kunna wuta a ƙasan tukunyan nan, daga sanyin nan zai koma ɗumi, sai koma zafi. Ruwan nan me yasa shi ya yi ɗumi, me yasa shi ya yi zafi, me yasa shi ya tafasa? Ai wutan nan ne. Idan ka ga kamar su Sheikh Malam Abdul Fatti misali, dan shi ne ake ganin kamar a malam yana zafi. Malam yana zafi, ko kuma kamar su Malam Junaid za a ce a su ba sa zafi. Na sha jin irin wannan. Kamar su Malam Sheikh Malam Nasiru, shi ma an ce yana zafi, da shi da Sheikh Malam.
Amma shai ka san Allah, wai an gamu restaurant wurin cin abinci, washe suka zauna, she wani malami ya zo ya gansu, da ya gansu wanda ya fara ganewa sosai a cikin su shine Malam Nasir.
Eh. Eh.
She ya zo ya gaida su, da ya gaida su, ya gaida Malam Abdul Fatah, shi wai shi gaskiya shi babban mutum ne shi, wai shi dan izala ne.
Eh. Eh. Eh.
Amma yana rokan malam, ji maganan gawo, wai yana rokan Malam Abdul Fatah don Allah malam ya taimaka Malam Junaidu magana, wato Malam Junaidu na da zafi.
Eh. Eh.
Wai sha biyu ba su ba wallahi.
Eh. Wannan shine outside to down, wato abin ya juya.
Wallahi wai sha biyu ba su mamaki. Ah, shi ce ni Malam Junaidu ke ce eh don Allah Malam Abdul Fatah ka masa magana. Yana da magana da magana. Amma shi in ka zauna kai magana ka ji magana shi ba maganan manya yayi. Kaga Malam Junaidu wallahi shai ina gani da yawa ba su farga ba ne. Malam Junaidu yana iya wulga maka magana amma da sannu sannu kwanciyar hankali wallahi ka je ka kasa bacci.
To ai baka sani ba sarki.
Na shehi.
Magana irin ta Man Junaid, in ka ga mutum ta mai zafi, ka gane ko?
Na'am.
To ta ilimi ne, mutumin da yake ha'intan ilimi, yake ɓoye ilimin, shine za ta mai zafi.
Na'am. Na'am.
Amma mutumin da yake ɗalibi mai neman fahimta ba za ta mai zafi ba.
Okay.
Amma shi kamar Malam Abul Fatih su sun ce yana kakkausa harshe, yana zafafawa.
Na'am.
To amma ina ganin bai kamata mutum ya yi hukunci wa malam ba tare da ya ji me ya koro malam ba.
Na'am.
Yanzu idan ka ga soja da bindiga yana gudu, da bindiga amma yana gudu, sai ka tambayi me ya koro shi, ka bi shi a guje ko ka wuce shi ma. Shi fa mai ba da tsaro ne, amma ka ga yana gudu. To in ka ga mutum ya yi zafi, ya kamata kafin ka ce ya yi zafi, ka bincika me yasa ya yi zafi. Me yasa ya yi zafi?
Wannan gaskiya.
Saboda haka a taƙaice a gurguje, da Allah masu tunanin cewa muna zafi ba haka ba ne. Da Allah su dinga fahimtar wutan da aka kunna a mu tukunya ne, sai aka kunna mana wuta a ƙasa. Kuma mu ruwa ne, shikenan sai muka yi zafi. Idan mutum yana son mu yi sanyi, ya kashe wannan wutan da take ƙasa da aka kunna, ya ɗebi ruwa sai ya zuba wa wutan.
Na'am.
Mu ɗin da muka yi zafi za mu dinga salancewa, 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 sai mu koma inda muke a sanyi.
Na'am.
Ba sai an samu a firiji ba.
Na'am.
Ba sai an samu a firiji ba, sai a koma mun yi sanyi kenan.
Masha Allah.
To Allah ya kiyashe mu.
Na'am. Amin, amin, amin.
Matan da suke da juna biyu, Allah ya sauke su lafiya, wanda kuma ba su samu haihuwar ba, Allah ya ba su albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Amin ya rabbi. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ƙoƙari da kake sarki, Allah ya ƙara maka kariya, Allah ya ƙara maka lafiya da tsawon kwana, ka ci gaba bisa jajircewa bisa wannan tsayawa da kake yi tsayin daka.
Na'am. Amin shehi. Amin. Amin.
Dole ba zai taɓa yiwuwa daman ka tafi salin alin ba, wani zai fahimce ka, wani ba zai fahimce ka ba. Saboda Allah ya ce hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin.
Haka ne ya Maulana.
Ba zai yiwu dan ka ce kana son a gane gaskiya 100% ka samu masu goyon bayan ka ba. Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Gaskiya.
Dan haka Allah ya ƙara riƙe mana digadiganka, ya ƙara maka lafiya da tsawon kwana da kuma kariya da kuma arziki.
Amin shehi. Amin shehi. Amin. Amin shehi. Amin shehi.
Sauran masu buƙatu wanda suka faɗa da wanda ba su faɗa ba, muna tawassuli da annabi, Allah ya biya wa kowa buƙatunsa.
Amin.
Allah muna roƙonka, muna tawassuli da Shehu Tijjani, Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah muna tawassuli da Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhuma, Allah ka biya mana buƙatunmu.
Amin.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan masu sauraron wannan gida, wannan page, muna ba su haƙuri saboda mu ba kaman su Malam Abul Fati ba ne, zirga-zirga ya ɗan mana yawa.
Na'am.
Sannan galibi wani lokaci mun fi shiga ƙauyuka.
Haka ne.
Wani lokaci zan shiga ƙauyen yi sati 2, sati 3.
Na'am.
Network ma babu kwata-kwata. Kaga ba network, ta ya za a yi ka
Haka ne. Lokacin karatu.
samu yawwa, kaga ba network kwata-kwata, ba service.
Haka ne.
So balle ka buɗe data ka yi program.
Haka ne.
So wannan dalilin yasa ba a ganin mu a cikin wannan feji akai-akai. Amma insha Allah za mu dinga ƙoƙarin shiga akai-akai ɗin, tunda dai ga manya-manyan shehunan malamai suna shiga.
Gaskiya ne. Na'am shehi.
Kuma dai ko da dai ɗan jefi-jefi dai haka dai ana ɗan samu tunda shehunan malaman suna nan ɗin. To amma dai a mana afuwa, muna neman afuwar rashin shigan mu akai-akai.
Masha
Amma insha Allah za mu dinga shiga ɗin a lokaci-lokaci ɗin ana ganin mu.
Masha Insha Insha Amin, amin, amin.
Allah ya yarda, Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya biya bukatunmu.
Amin ya Maulana.
Allahumma anta amartana bi du'aik wa wa'adtana bi ijabatika wa qad da'awnaka kama amartana fa'ajibna kama wa'adtana.
Amin. Amin.
Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama' takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin.
Amin. Amin.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Amin. Amin.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. Amin.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Amin. Amin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin.
ربنا آتنا في حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار.
Amin. Amin.
ولا حول ولا قوة إلا بالله. وآخر دعوانا أن الحمد لله والحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله.
Wa alaikum salam. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi wa Maulana. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
الحمد لله.
Mun gode, mun gode.
الحمد لله.
To jama'a da ke sauraron mu kan wannan shafi, insha Allahu gobe in Allah ya kai mu ranan Talata, bi ma'ana 22nd kenan, 22 watan March 2022, gobe muna tare da Shak Malam Junaidu Abubakar Bauchi. Insha Allahu akan gidan sufaye, akan karatu gidan sufaye. Ka zo ka koyi ababen da bi ma'ana ake gaya maka cewa ka daina shiga cikin maganganun sufaye in baka da iliminsa. Maganganun sufaye in baka da iliminsa, to ka nemi sufi. Insha Allahu gobe muna ƙarfe 9, ƙarfe 10 daidai na dare muna tare da Shak Junaidu Abubakar Bauchi akan karatu da zai yi gidan sufaye, wanda ya ɗauki halka halka da yake ɗaukowa. Halkan mu ta huɗu kenan za mu shiga insha Allah, na gani tare da Shak Junaidu Abubakar Bauchi. Assalamu alaikum